Wannan kuskure. To a matsayin wannan matsayin kuskure, to kamata a kira shi wani kaza da kaza da kaza. Babu la'anul mu'ayyan, babu takfirul mu'ayyan a cikin aqidar Ahlus Sunnah wal Jama'a. Daga nan sai to a tafsiri kuma ana fassara mutane, sannan a caccakar azzaliman da suna an shi sai yi magana. Na ba ba sai suna cewa dan wani ma kira ne, ai bayan da ka ta sunayen da alƙali yake ambata kan mace su. Na shi ai baya cikin al'adar wa'azi na in dai ba yaban ka zan yi kuma ka, amma in na faɗa a cikin zuciyar da kana ji da kai nake ko kuma suka ce da kai nake ba. Sannan abu na biyu, masu wannan magana kasa ni lawyer ne. Ni am not an ordinary person. Ba wai ni ba gama gari ba ne, ba ai alfahari ba ne, ni lawyer ne. Na san abin da zan faɗa ya tayar da kura a ƙarƙashin doka, na san abin da na faɗa kuma yadda za a yi da ni. Yawa alƙali ko ba lawyer ba ne. Da haka tun da ya faɗa, ni ba na kira sunan mutane. Kuma ka kula, abu na biyu, ko shugabannin Najeriya zan ambata, sai in ce mafi yawa daga cikinsu. Da haka in ka ce da kai nake, to kana cikin mafi yawa kenan. Da haka dole ka fitar da kanka ka ce kana cikin ƙanana, a baya nufin da ni, kuma a zuciyata ina nufin da kai, amma baka isa ka ce kuma da kai nake ba. Baka isa ka faɗa ba da kai nake kuma, amma ba za ka ce da kai nake ba. Shi sa na zan magana sanatoci in ce a cikinsu akwai nagari, akwai kuma a cikin rep ma akwai nagari wanda suke kwatantawa. To kaga wannan nagarin, in ka ga dama ka sa kanka a ciki, in na ambaci ɗan iska kuma ga dama ka sa kanka a cikin ɗan iska, wannan kai ka jiyo, amma ni ban saka ba. To wannan yana cikin dalilin da yasa ni ba na ambata suna. Kuma kamar da aka ce na yi magana kan Malam Sani Yahaya Jingir, ai Malam Sani Yahaya Jingir na faɗa abu uku. Na farko, shekarunsa. Yana daga cikin hadisin Abu Dawud, yana daga cikin girmama Allah ta'ala girmama tsoho wanda ya yi furfura a cikin musulunci. Na biyu, gwagwar shugabancinsa. Na uku, da'awarsa. Amma yakan yi maganganun da ba ma jin daɗi. Misali, magana ce cewa tun daga Jos ya tafi har zuwa Kebbi, wai babu inda ake insecurity. Kaga wannan magana ba za mu ji daɗin ta ba. Muslim Muslim ɗin nan, ran da aka fara, rana aka fara jefa 'yan Najeriya a cikin bala'i da aka cire musu subsidy. Haka ne ko ba haka ba? Duk ɗan Najeriya ya faɗi wannan. Kuma wannan cire subsidy ɗin nan notorious fact ne ma, ba na buƙatar sai na je kotu na tabbatar an cire ko mutane sun shiga wahala. Amma still malam yana yaban Muslim Muslim. Da waɗancan abubuwan guda uku sai suka sa ba ma yin magana akan malam. Amma ni ba wani shugaba. Yau wata magana da wani ya faɗa, ya ce wai da ɗan izalar Kaduna ne suka yi ba zan magana ba. Na ce a baka san tarihi ba. Na ce ka manta da Quranic Convention? A Quranic Convention na fito na yi magana ko ban yi magana ba? Na yi magana. Ai mu muna yi wa shugabanninmu ne biyayya akan aya Alqur'ani da ke cikin Suratul Nisa. Ya ayyuhal ladina amanu ati'u Allaha wa ati'u rasula wa ulil amri minkum. Fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allahi war rasul. In kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir, dhalika khairun wa ahsanu ta'wila. Za mu rufe ido mu Allah, duk abin da Allah ya ce mun rufe ido daidai ne. Duk abin da manzon sallallahu alaihi ya ce mun rufe ido, a nan gurin mu makafi ne, ba mu ganin kowa. Mu makarantar mu a nan take ba a siyasa take ba. In Allah ya ce, annabi ya ce, mu makafi ne. Amma bayan Allah da manzon Allah, duk wanda ya ce, sai mun duba mun ga wannan magana da ya faɗa ta dace da muradin Allah, ta dace da muradin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to sai mu maganar sa. Wannan ko shugaban izalar Kaduna ne, ko shugaban izalar Jos ne, ko ma wani malami ne da ake ji da shi a matsayin malami, in ya faɗa sai mun duba mun tabbatar haka Allah yake so, haka annabi yake so, sannan za mu bi shi. In muka ga ba haka ba ne, to za mu ja. To in mun ja, Allah ya ce fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allah war rasul. Sai a mai da abun zuwa ga Allah, zuwa ga manzon Allah. In mun yi ja in ja, kaga ba za mu ja in ja da Allah ba, ba za mu ja in ja da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Amma al'amru shi al-ulama wal umara, ma da goyo wannan su ce kuma mun ga muna da hujja mu ci.
In sun faɗa, mun ga muna da hujja za mu faɗa, kaga an samu at-tanazu. Don samu tanazu ne za a yi shine farduhu ila Allah war rasul, sai a mai da shi zuwa ga Allah, sai a mai da shi zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In da gaske ne mun imani da mun imani da Allah, da haka ba wanda ke ya ido sai Allah, sai manzon Allah, mun san al'amuran su komai daidai, babu kuskure. Amma duk wani shehi, duk wani waliyi, duk wani malami, in ya faɗa abu da ya saba Allah, ya saba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, muna da magana cikakkiya ta Imam Malik. Ya ce kullu wahidin yu'khadhu min kalamihi wa yutrak illa sahibu al-qabr. Duk wanda da ka sani kowaye, in ya faɗa za a iya karɓa, in ya faɗa za a iya mai masa. Sai ce ban da ma'abuci wannan kabari shine manzala sama, saboda shi duk abin da manzon Allah ya faɗa daidai ne. In ya faɗa mun yi da ko mun gane ko ba mu gane ba, annabi ya faɗa mun yi da. Amma kana matsayin ka na malami ko shugaba, ka gane in ka faɗa shi mun gane, an ba mu gane ba za mu cika, in ba mu cika ba gano ba ka da hujja, da gaskiya ba za mu biye ka ba. Za mu koma ne mu bi Qur'ani ba ya ka muke duk wani shugaba biyayya, da duk wani shugaba da ka sani ya ke mai biyayya. Shi sa za ga mu muna shugabanni na ƙungiya ko na addini shi shigi ba, kuma ba za mu je mu ringa kai musu maganar wane ba, kuma ba za mu ba, wato za mu girmama su, za mu mutunta su, amma ba ma shishigi, ba ma zuwa mu ce wane ya ce ko wane bai ce ba. Muna rayuwar mu inda Allah ya ce mana mu Allah, mu manzon Allah, mu bi shugabannin mu. Wajibi ne mu bi shugabannin mu irin su Jingir, irin su a Balalau, irin sauran irin shi Balalau da sauran malaman. Amma idan da suka faɗa abin da bai dace da Qur'ani da hadisi ba, wallahi za mu ja cikin girmamawa da mutuntawa, mu ce ga abin da Allah ya ce, ga abin da Annabi ya ce. Kuma na tabbatar imaninsu da yardarsu da Allah, inda ka musu abu kaza ne ba daidai ga aya ga hadisi, wallahi ta za su ajiye wannan, za su biyo aya da hadisi. In ga ana yin guna guni, to muna nan da sai dai guna guni. Shi ko wannan sun zo suna wannan guna guni na ruwan su. Haka ina nan a matsayina Abubakar da ya kamata a yi sa a mai da shi ya ci gaba da tafsiri, amma tun da an dakatar da shi kuma ya karɓa, to muna roƙon Allah ya sa wannan hukuncin ya zama hukunci ne ya zama alheri a gare shi, kuma ya zama alheri da ƙungiyar. Allah mu yi sarki da ya bukatun ya shaida mu tare da shi. Allah ya gyara mana shugabanninmu wanda za su gyara, Allah ya gyara mana wanda za su gyara, Allah ya mana. Allah ya shirya da mu, ya raba mu da talauci, ya raba mu da fatara, ya raba mu da tsiya. Muna roƙon Allah tabaraka wa ta'ala ya sa yadda muka saba taruwa a cikin wannan masallaci, wata rana mu taru a gidan aljanna. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.